Ya san daidai, ya san ba daidai ba, ya san an faɗi kalma mai daɗi, ya san mara daɗi. Amma jama'a su yi adalci, kowa ya buɗe kunnensa na basira ya kalli girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda na ji a cikin su wasu a cikin malamai suna cewa ai zagi kowa ya san zagi. To dan Allah jama'a, kowa ya toshe kunne, ya haƙura, ya ji, ya yi alƙalanci ga abin da wannan bawan Allah yake faɗi.
Isa kai ka kamo wannan kalmar, wallahi an gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli wallahi. Ka tambayi likitoci, unguwar ma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wani shi ake cewa kaciya. Ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Wannan gurin shine mu damuwar mu kawai, ba maganar hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Kowa ya kansa adalci. Danganta wannan an ce manzon Allah an haife shi da wannan sifa, ka faɗi wannan sifa cewa gashi gashi. Kowa ya adalci. Wannan yabo ne da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma rashin ladabi da yin ainihin mummunan lafazi da ƙabalta shi a haƙƙin manzon Allah? Saboda haka masu cewa ana son a ƙala mai laifin da ya masa ba, ƙarya ne, ƙarya ne, ɓangaranci ne. Ba maganar hadisi ya inganta ko bai. Jera sunan manzon Allah da wannan misalin, kun ji fa ƴaƴan arna, ku ji fa ƴaƴan arna ma ne fa su aka tumaki. Kuma wannan yana kamanta siffar da aka faɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba magana muke ta hadisin ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne, a'a, magana kun ji dai abin da ya faɗa. Allah subhanahu wataala, ni a abin da na sani, Alƙur'ani, in dai har Alƙur'ani zai faɗi cewa wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yin magana sama da muryarsa daidai yake da ridda, shirka ne. La tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li an tahbata a'malukum. Yin magana sama da muryarsa in dai a gurin Allah daidai yake da shirka, an tahbata a'malukum. Dan Allah ya kuma yin irin wannan lafuzan? In dai har Qur'ani yana gaya mana akan manzon Allah, la taj'alu du'a an-nabi, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Kada ko da wasa ku ɗauka cewa yadda za ku kirayi manzon Allah daidai yake da yadda ku kirayi sashin ku. To in dai haka Allah ya sa wannan dokar, ya kuma ga wannan misale misalan da yi? Sannan abu na gaba da zai sa muka kafe akan cewa wannan bawan Allah yana da matsala. Wannan bawan Allah akwai wani rashin ladabi, akwai wani rashin sanin girman manzon Allah a tattare da shi. Ba wannan ne karansa na farko ba, ba wannan ne na biyu ba. Kuma idan ba a taka masa burki an yi masa hukunci ba, soyayyar da za ku nuna masa, ku bari doka ta yi aiki a kansa, ku bari a hukunta shi, a ladabtar da shi daidai da abin da yake aikatawa na munar ladabi ga manzon Allah. In ba ku yi mai wannan soyayya ba, zai ci gaba kamar yadda a baya ma fa yayi ya kuma yi. A baya, kwanakin baya, an yi magana kwarkwata, wanda wannan magana kwarkwatan shi ma bara na sa saboda in ɗan uwa ba su ji ba su fahimta, don su tabbatar ba wai da ka ne muke yin wannan magana a haƙƙin shi wannan bawan Allah ba.
Yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce annabi yakan je gidan Ummu Haramin, a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa, tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Duk sai fassara da wani abu.
Ba zan ƙara maimaita ba, amma na san an ji. Annabi kun ji a kansa, gashi gashi ga abin da ya faɗa da sauransu. To wannan zancen ba ka buƙatar ka ce ladabi ne ko rashin ladabi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam at-tahirul mutahhar, wanda malamai habbabuka suka yi cikin shama'il akan sufofin manzon Allah da tsarkin jikinsa da tsarkin zatinsa da kowace gaba, irin kamshi da ke tashi daga cikinsa. Amma ya zamana ka faɗi irin waɗannan kalamai ka danganta su ga wannan janabi mai tsarki a baya, ka ƙara yin waɗansu irinsu, yanzu gashi ka zo kai wannan muna, kuma sannan ku ce an masa ƙarya, an faɗa wanda ya faɗa ba. Ku ji tsoron Allah, ku sa manzon Allah a gaba.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. In dai mutum mumini ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba za ka taɓa samun yana fifita wani wanda ya saba manzon Allah fiye da manzon Allah ba, ko da ubansa da uwarsa da ubansa da.